والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri na mai tarin albarka, wato mafifitan al'umma, sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah ya kara tabbata a gare su baki ɗaya, amin. Kamar yadda muka saba gayyato mana manya-manyan malumma daga wannan cikin wannan ƙasa da kuma sassa daban-daban don gabatar da wannan shiri mai tarin albarka. Yau ma kamar kullum muna tare da babban bakonmu, kamar yadda dama muka roƙa tun a farkon shirinmu na baya cewa za mu roƙe shi don ya sake dawowa don ya ɗora mana akan matsalar da ta fara mana magana akan ta kwanakin baya, bai kuma gama karkare ta ba, muka neme shi ya sake dawowa kuma ya amsa mana. Shine wato Malam Muhammad Jibrin Mustapha, wanda yake alkali ne a kotun shari'ar musulunci da take Mega a karamar hukumar Mega a jihar Jigawa a tarayyar Najeriya. Malam, ina maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan masu kallon mu za su iya tunawa, damun kwanakin bayan alkali ya zo mun ba shi maudu'i dangane da ma'ana abin da ya faru tsakanin Muawiya, Allah ya kara masa yadda, da kuma abin da ya faru shi da ma'ana babban sahabin manzon Allah, wato ma'ana Khalifa Ali dan Abi Talib, da irin kaika wanda ake faɗa na ƙarairaki na banza wanda ba su tabbata ba. To wanda muka gayyaci malam daman dan ya mana wanka da ɗauraya dangane da irin wa'annan maganganu wanda ba su da tushe balle makama. To algafata malam, kamar yadda kwanakin baya ka kai mana magana akan Muawiya, waye Muawiya, da kuma yabo da shi kansa waɗanda wasu mutane suke ganin cewa kamar wai akwai saɓani tsakanin shi da Sayyidina Aliyu, da irin kalmomi na ƙwarai na yabo da Sayyidina Ali ya faɗa akan shi, da kuma irin shi ma maganganu na ƙwarai da ya faɗa akan Sayyidina Aliyu, da kuma ɓangarorin ma da ake ganin cewa kamar wannan ɓangaren Muawiya, kamar wannan ɓangaren Sayyidina Aliyu, irin abin da ya shiga tsakanin su na mutunci, na amana da zaman lafiya da kuma yan uwantaka da juna baki ɗaya. To wannan duk mun ji mun gamsu. To yanzu muna son mu ji Sayyidina Muawiyan nan a matsayinsa na sahabi, kamar yadda ka mana bayani dama. Mun san kowane sahabi zaka tadda akwai irin daraja da kima da yake da ita. Bayan rumfa ko ka ce lema da ta lulluɓe su baki ɗaya ta cewa su sahabban manzon Allah ne, kuma sun fito a wannan karni na farko mai daraja, mai kima, mai martaba, kamar da Ubangiji ya tabbatar musu, manzon Allah ma ya tabbata a hadisin sa ingantacce. To bayan wannan zaka ga kowane sahabi kuma ga irin abin da ya keɓance shi na daraja, na kima. To shi ma sai na Muawiya, Allah kara masa yadda, yana da wasu ma'ana martabobi ne, wa'insu darajoji waɗanda shi ma ya keɓanta da su, kamar yadda wasu sahabbai daga cikin sahabban manzo Allah su ma suke da ire-iren waɗannan darajoji.
Na'am. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man talaqa alqur'ana min ladun hakimin alim. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam.
To ga wata malam, wannan tambaya haka ne. Allah subhanahu wataala za ga ya kasa baiwarsa ga kowa, ya masa kaza, ya masa kaza, ta bacin ta gama gari. Sai na Muawiya, hakika malama sun yi bayanin kasa'is wanda yake banta da su, waɗansu abubuwa da Allah subhanahu wataala ya masa. Alal misali, Ibn al-Arabi al-Maliki ya yi bayani kaɗan daga cikin khasa'is irin na Sayyidina Muawiya. Hakan nan Ibn Kasir a cikin Albidaya wa Nihaya shi ma ya kawo waɗansu daga cikin khasa'is na Sayyidina Muawiya. Ga abin da Ibn Arabi yake cewa. Ibn Arabi yana cewa abu na farko dai, wato qiyamuhu bi himayatil bayda, tsayuwar da yayi wajen Wato gudanar da harkokin al'umma. Duk wani abu da kake gani na zai shigo na mushkila, to ya toshe kafar. To wannan wani khasa'is ne na me? Na Sayyidina Muawiya. Mutum ya yi shekara 20 yana gudanar da mulkin al'umma. Ka duba cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bacin ya zama manzo, ya yi rayuwa a Makka, ya yi rayuwa a Madina. Shi kuma lokacin da yake jagorancinsa, yana yin jagorancin ne a Damashq ko? Amma dukkan nahiyoyin da al'umma musulmai suke, an zauna lafiya, yana kula da dukkan al'amura, abubuwan ba su rikice ba. Ya ce to wannan yana daga cikin khasa'is ɗinsa. Abu na gaba yake cewa wasaddul sugur, duk wasu ƙofofin da za wani abu zai shigo ko waɗansu al'umma za su shigo su cutar da al'ummar musulmi, to ya toshe ta.
Musulunci, gaskiya ne.
To kaga wannan khasa'is ne. Sannan wa islahul jun, ya tsara irin runduna ta mayaka wanda kowanne an ba shi aikin da ya dace. Idan mayaƙan nan mahaya ne, to an samu wani ƙwararre da kyakkyawan tsari. Idan na ƙasa ne, ma'ana dai tsarin sojoji na a lokacinsa, to tsari ne wanda yake mai kyau, wanda har ya gama mulkinsa ba a samu wani fashalu a tsakani ba. Kaga wannan daga cikin khasa'is ɗinsa.
Gaskiya ne.
Ya ci gaba da cewa wa zuhuru alal adu, wato rinjayar abokan gaba.
Ya zama da cewa da almi su kansu sun yi shu'uri da an fi su.
su kansu kowanne Ya kwana ya tashi da jin ainihin fargaba.
Fargaba, sai na zai kawo musu da za ta kawo musu hari.
Saboda haka suna jin tsoron ainihin al'umma ta musulmai din.
Wato haibar dai ta musulunci da musulmai tana nan, Kwarjinin su yana nan, Kuma tsoron da yake a cikin abokan gaba su yana nan.
Tana nan. Tana nan. Yana nan. Yana nan.
Duk sai na ya ƙoƙarin kiyaye wannan shugabancin sa, ba a samu taɓarɓarewar al'amura ba.
Yana nan. Duk ya kare. Ba a samu taɓarɓarewar al'amura ba.
Da kyau.
Sannan ya ce wa siyasatul khalq, wato siyasar zaman jama'a, ka ma'amalanci kowanne. Kaga mutane in aka baka yanzu jagorancin mutum 10 ma, To ya kake gani?
Aiki ne, aiki ne. Gaskiya ne. Amma ra'ayi kuma daban-daban.
To a ce mutane miliyoyi ne a nahiya daban-daban, kowanne irin masharab nasa daban, amma kuma duk yana kula da wannan.
Kuma duk a tafi kalau.
A tafi kalau, ya iya siyasar zama da su.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ya ƙara da bayani a cikin wani littafinsa da yake cewa Al'awasim min Alqawasim. Ya ci gaba da cewa fa Umar wallahu, shi Umar dai shine ya naɗa shi a matsayin gwamna a Sham. Da ya naɗa shi, ya haɗa masa me? Ya haɗa masa ƙasar Sham gaba ɗaya. Da ya haɗa masa ƙasar Sham gaba ɗaya, sai Umar ya bar duniya. Da Usmanu ya zo, sai ya tabbatar da shi, ya ci gaba da kasancewa shine da gwamna a nan Sham ɗin. Saboda haka da haka ya faru, sai ya zan cewa shi Usmana sai ya sake ƙara masa waɗansu nahiyoyi ma
bayan wa'ancan wanda ya gada a ɓangaren Sayyidina
bayan waɗancan ɗin wanda ya gada. Kuma kasan sai na Usman ya yi shekara 12 yana mulkin al'umma. To duk wannan shekara 12, duk canje da ake wa gwamnoni, kallaci irin Misra, waɗansu ƙasashe, Damash, abin nan, Iraq, inda ake a sa wannan, a sa wannan.
yadda
Sa'ad bin Abi Waqqas ma ya zo yayi gwamna kuma aka da sauransu, irin su Abu Huraira da sauransu. To amma Muawiya tun lokacin Umar ɗin har lokacin Usman ba a canja shi ba.
Kuma sannan shi ma guri ne mai kaya. Ba wai wani guri ne shi ma mai laushi ba.
Guri ne mai kaya. Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, guri ne wanda yake ai wani guri ne wanda suke suna da hadara, sun rayu a ƙarƙashin Rome.
shi ma Gaskiya ne.
Yawa, to kaga wannan yana daga cikin khasa'is ɗinsa. To da ƙarshe yake cewa a'a, da a baya mun ce Umar ne ya naɗa shi. Ya ce mun kai Abubakar ne ma ya naɗa shi.
Allahu akbar.
Ya ce me dalilinsa cewa Abubakar ne ya naɗa shi? Saboda Abubakar shi ne ya naɗa Yazidu ɗan uwansa. Da ya naɗa Yazidu ɗan uwansa, Yazidu lokacin Yazidu kuma da ya gama da rashin lafiya, sai ya wakilta Muawiya.
Ya riƙe.
Eh, ya riƙe, tunda shi bai da lafiya. To saboda haka da Allah ya masa rasuwa, sai ya zan kuma lokacin Umar ne.
Umar ne.
Sai Umar ya tabbatar masa da wannan riƙon da kaga ashe kenan riƙon da ya samu daga hannun Yazidu Abubakar ne ya naɗa Yazidu.
Wannan shi yake nuna mana cewa inda Sayyidina Abubakar bai yadda da riƙon Muawiya ba, to da Sayyidina Abubakar zai turo wani ya hau kujerar Yazidu ba Muawiya ba.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Amma da ya ce riƙe min tun da ban da lafiya, kuma khalifa baki ɗaya ya bar shi akan ci gaba da wannan riko, ya zama yardarsa Tunda inda bai yadda ba, na farko ma dai shi inda bai ga yiwuwar ya bar Muawiyan ba, ba zai bar Muawiyan Sannan kuma shi ma'ana khalifa inda bai ga dacewar Muawiya shugaba ya zauna da ba zai bar shi da sai ya tura wani, ko da ya riƙe na 'yan kwanaki ko na wata ɗaya, to zai riƙe ne kafin khalifa ya turo wani.
Ya zama yardarsa ce. ba. Zai bar shi ba. ba. Zai bar shi Wannan gaskiya Wannan gaskiya.
wani zaman ya bata an Yazid. Amma kasancewar bai turo ba ya bar shi, ya nuna yardarsa.
to shikenan, Kwarai kuwa.
Kuma aka waye gari sai na Bakar ya bar duniya, aka waye gari kuma shi Yazidin ya rasu, kuma sai aka waye gari sai na Umar da ya zama khalifa ya ƙara tabbatar wa ma'ana Muawiya ma'ana wannan riko wanda ya karɓa a gurin Yazid.
Gaskiya ne.
Kenan kaga maganar kamar yadda malam ya faɗa haka ne. Za mu iya cewa tun daga zamanin Abubakar Sadiq din ne ya zo a zamanin Umar, ya zo kuma khalifan sai na Usman.
Kwarai kuwa, kuma kafin ya bar masa ainihin Sham ɗin ma, a lokacin ma ya bashi riƙon Urdun.
Bayan haka Shi sai na Abubakar ɗin kenan ko Umar?
wanda tana ƙarƙashin ainihin Sham. Shi sai na Abubakar Kaga kenan muna batun a ya zama gwamna a Sham ne.
ɗin.
To kaga kenan ashe dama ana ba shi jagoranci. Kuma mun yi batun yaƙin Yarmouk, ya daga cikin jagorori na rundunar.
na gaba
Kaga wannan tun lokacin sai na Abubakar ake wannan. Kuma ka'ida ma gaba ɗaya idan aka mutum ya wakilta haka je kai wani aiki, kai kuma da ka je kaga aikin akwai buƙatar ka sa wani ya sake taimaka maka, duk wancan wanda ya turo ku shine Yawa, shine yayi.
Gaskiya ne. Sosai kuwa, tunda ai kai ƙarƙashin sa.
Yawa.
Gaskiya ne.
To wannan shine yake cewa, yace to in ka duba wannan, Usman ya bar shi har ya gama mulkin sa, yace ka duba irin wannan jeri tun daga lokacin wancan har zuwa wani lokaci ba a samu mushkila ba. Gani irin ƙarfin irin ƙwarewar waɗanda suka bar shi akan aikin, suka ga cewa ya cancanta akan aikin. Shi to wannan yana daga cikin kasa'is nawa Na Muawiya, tare da cewa akwai wanda sun fi shi daraja, amma kuma an ba su aikin a wasu 'yan shekaru aka karɓi aikin.
Gaskiya ne. Amma kuma shi wannan lokaci.
aka bar To wannan yana daga cikin kasa'is nasa.
Da kyau wallahi.
Sannan a taƙaice dai yace duk bar wannan, daga ƙarshe ma dai Sayyidina Hassan bin Ali yayi sulhu shi da shi. Saboda haka daga nan ya zama khalifa, yayi shekara 20.
Ina khalifanci.
Duk wannan khasa'is ne na me?
Sai na Muawiya.
Na Sayyidina Muawiya. Ibn Kasir a taƙaice a can yana cewa wato shi Muawiya lokacin da yake jagoranci, duk yaƙi tsakanin musulmai da wata abakan gaba yana tsaye kamar yadda ka sani a baya. Wannan yana daga cikin khasa'is ɗinsa. Sannan kuma yana cewa a wannan lokaci wa kalimatullahi hiyal ulya, wato duk gunda wani wanda ba musulmi yake ba a duk duniya yana kwana ya tashi da ainihin jin wato kwarjini da tsoro ga musulmai. Kaga wannan babu kyakkyawan jagoranci zai yi? Wannan ba zai yi ba. Yace to yana daga cikin kasa'is ɗinsa. Sannan ana kawo in ganima ne a kawo ta ta zo gare shi kuma a raba ta ga waɗanda suka cancanta. Kai yake cewa wal muslimuna ma'ahu fi raha, musulmai gaba ɗaya tare da shi suna cikin kwanciyar hankali, kwanciyar hankali da adalci da kau da kai da afuwa. Sannan ya ce wa kana haliman, mutum ne mai haƙuri. Wannan kuma duk wanda zai gaya maka tarihin Muawiya yana gaya maka cewa mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai haƙuri. Za ka zo ka ɓata masa, ba za ka ji wata mummunan kalma daga bakinsa ba ta fitowa. Yana daga cikin kasa'is nasa. Kuma nitsatse shugaba wanda ya jagoranci mutane, kuma karimi, karimi ya maka karamci. Mun san dai me karamci ko? Yawwa, to saboda haka karimi ne kuma adali.
Allah saka alkhairi. Allah ta mala.
Na'am.
Wannan kaɗan kenan na sani daga cikin mizoji.
Haka ne.
Da khasa'is na Sayyidina Muawiya.
Haka ne.
Allah ƙara masa yadda.
Haka ne.
Da na san daman wasu ma suna kawo hadisin can wata rana da manzon Allah yake ya je kuna ko gidansu ne ko ƙofa gidansu ne ko?
Na'am.
Ya ce a kira masa Muawiya, ya ce aka ce yana ko cin abinci ne ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Can aka sake dawowa ya ce yana cin abinci. Kaga manzon Allah Yawwa, Ibn Abbas ya aika ko?
ya aika, Ibn Abbas ya aika.
Kaga na manzon Allah ya wata kalma. To kuma sai wasu ke fahimtar ma wata kalma, wannan kalma ai kamar ai manzon Allah ya faɗa masa wata kalma ce mara kyau.
Ai malama sun fassara kalmar. Sun ce ai kalmar kanta yabo ce.
Da kyau.
Yabo ce. Wani in ka bashi jagoranci wannan al'umma ga abinci yana ganin ba zai iya ci ba.
Amma shi duk da wannan yana cikin annashawa, ya ci abinci ya ƙoshi, domin sai ka ci sai ka sha za ka samu damar gudanar da aiki.
Kuma ai malamai suka ce ko da ma sun an tafi a kalma ce mara kyau misali, ai manzo Allah ya addu'a.
Ya to ka gani?
Ko ba haka ba ne?
Ƙwarai kuwa,
Sai ya zama wannan addu'ar da manzon Allah ya gwara ma a ce ma ina ma a ce manzon Allah ma ya zage ka.
Shi ne ai.
Kaddar ma misali a ce manzon Allah ma ya ce wani ya zagi mutum.
Ƙwarai kuwa.
To manzon Allah a ƙarshen rayuwa da ya zo yi wannan addu'a ya ce ya Ubangiji, duk wanda ne mai kaza ko ne kaza, Ya ka masa kaza.
ka masa kaza. Ƙwarai
To kaga sai mutum ma ya ce ni ina ma manzon Allah ya same ni ma ya faɗa magana mara daɗi.
Wannan gaskiya Wannan gaskiya ne.
To kaga wannan inda da mutum ba wai yana da wata faka bace wai ko wata manufa ɓoyayya.
Wannan gaskiya Ƙwarai kuwa.
Ai kaga wannan alkhairi ne ma. To Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
To algaba ta malam.
Na'am.
Shi abin da ya faru tsakanin nan da Muawiya da Sayyidina Aliyu.
Na'am.
Menene ne hakikanin abin ne?
Yawo.
Saboda kaga sun yanzu matsala kawai na farko in ka kalli irin makarantunmu tun daga secondary school ɗinmu da ake karanta ɗan tarihi na musulunci da kwalejojinmu da jami'o'inmu, duk wani tsari ne na syllabus wanda yake tsarin baki ɗaya mustashriqun suka shirya mana shi Dan wata dasisa.
Haka ne. Haka ne. Dan wata dasisa.
Ga abubuwa na alkhairi ba za a ɗauko su ba a faɗa wa al'umma su san su waye wa'annan mutanen.
a faɗe su
Kawai sai ake ciro wa'ansu nukat, wa'ansu point point, wa'ansu gurare wanda dan wani tarza-tarza ya faru.
Sai a ƙara musu waɗansu abin da ba haka abin yake ba.
sai a yi ƙare-ƙare. Na farko dai an ciro su a gurin, ba a ciro alkhairan ba, sai wannan saɓani, sannan kuma sai a zo a ƙara gishiri da ruwayoyi na ƙarya wanda ba su tabbata ba.
Wannan gaskiya Gaskiya ne.
To saboda haka malam, kaɗan ba mu a taƙaice zai san lokacin nan ba shi da yawa.
Gaskiya ne.
Menene ya faru ne hakikatan ga masauraran mu su san?
Haka ne. Alhamdulillah. A nan mun kallaci ɗan saɓani da ya shiga tsakanin Muawiya da Sayyidina Ali. Saɓani ne wanda yana shiga cikin duk wanda ya amsa sunan ɗan adam.
Ɗan adam. Gaskiya ne.
Tunda ne mun ce ma'asumi shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
To kuma saɓani ya kasu kashi biyu.
Haka.
Imma dai saɓani irin na fahimtar wani abu na nassin addini wanda yake da alaƙa da addini, ko kuma saɓani na zamantakewa.
Wanda ga yayin Haka ne.
A ce a zamantakewa ko na dan saba maka a wani abu na wani abu haka na rayuwa na yau da gobe. To idan muka koma akan saɓani wanda yake shiga na fahimta, to kaga wannan da waye da waye ba a samu?
Babu.
Babu.
Gaskiya ne.
Idan kuma saɓani ne irin na zamantakewa, to kafin Sayyidina Ali ya samu saɓani da Muawiya, ai ya samu saɓani da ainihin baffansa Abbas.
Bas, gaskiya ne.
Ba za mu manta ba, in ka duba cikin Sahih Bukhari, hadisi na 3903, za ka ga cewa wata rana abin nan Sayyidina Ali da baffansa Abbas sun nemi suna so su je wajen Umar. Shi mai kula yaron suka yi sallama, yaron Umar ya fito ya ce aka ba su izini, suka je wajen Umar. Suna zaune kawai sai suka je wajen sallama. Da yaron ya fito sai gashi manyan sahabbai ne guda huɗu. Akwai Zubair bin Awwam, akwai Sayyidina Usman, akwai Abdurrahman bin Auf, akwai in ban manta ba Sa'd bin Abi Waqqas.
Su sai na Ali da Abbas suka tarar.
Eh, su ma suka ce suna sallama. Da suka je suka samu Abbas da Sayyidina Ali a zaune.
Wa'annan manyan ne suka fara, suka zo daga baya.
A Sayyidina Ali da Abbas ne suka fara zuwa. Waɗancan guda hudun suka zo.
Suka zo.
To suka zo sai Sayyidina Ali yake cewa ya amiral mu'minin. Sayyidina Ali, baka ji kalmar Sayyidina Ali yake cewa Umar ya amiral mu'minin. Yace wannan fa ya matsa min akan wannan duke da ka ba ta Bani Nadir. Yayi ta'assur akan ta kaza kaza.
Yake faɗawa.
Yake gaya wa Umar shine na kawo ƙara.
Yake wa ƙara Abbas ya kawo kenan.
Ya kawo ƙaran baffansa Abbas.
Baffansa.
Kaga sun samu saɓani. To sai ya koma wajen sai na sauran manyan sahabbai su Abdurrahman bin Auf, idan Umar yake cewa ai kun san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana cewa a la nurath wa ma taraknahu sadaqa.
Gaskiya.
Mu annabawa abun ba a gadin mu, abun da muka bari sadaka ne. Kun san haka ko? Suka ce sun san haka. Ya koma wajen Abbas sai na Ali ya tambaye su, suka ce sun sani. Yace to lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, matarka ta zo ta nemi gadonta.
Ita wa kenan?
Fatima.
Yake faɗa sai
Yake kusan na Ali ga abin da Abubakar ya gaya mata. Saboda haka ya ci gaba da yadda manzo Allah yake da dukiyar Banin Nadir, haka ya ci gaba da yi.
Ya canza.
Ni ma na zo na yi wasu 'yan shekaru na ci gaba da yi. Ku biyun nan kuka zo na ce muku to ba zan ba ku dukiyar nan a matsayin gado ba, amma irin yadda ake sarrafa ta zan ba ku, ku je ku biyun nan na wakilta ku ku dinga sarrafa ta akan haka.
Allahu akbar. A matsayin ƴan uwanku.
Eh, kuma yanzu kun dawo kuna rikici akai. Sai yake cewa to in za ku iya Ku je ku ci gaba da yadda ake yin ta da. In ba za ku dawo min da ita in ci gaba da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da Abubakar yayi da farkon abin da na fara da ita. To amma halin shahid anan shine an samu rikici ko ba samu ba?
An samu.
To wannan na zamantakewa ne.
Kuma wannan a tsakanin su.
A tsakanin Family ɗaya.
family ɗaya.
To kaga irin wannan. To idan ka duba, idan muka koma rikici fahimta ta addini, to abin da ya shiga tsakanin Sayyidina Muawiya da Sayyidina Ali ai fahimta ce ta wani abu na matsalar addini. An gare kashe Sayyidina Usman, kowa ya san wanda suka kashe Sayyidina Usmanu sun kashe shi ne bisa sun zalunce shi.
Salman.
To wannan an kashe shi da bisa zalunci. Kaga damar shari'ar musulunci ta akwai doka ko?
Akwai doka.
Walakum fil qisasi hayatun. To saboda haka abin da yake kansa shine a masa kisasi. To bacin an kai Sayyidina Usman, mutane ba za ba shugaba ba. Manya-manya sahabbai suka taru suka yi mubaya ga Sayyidina Ali da sauran dai, Sayyidina Ali ya zama shine khalifa. To abin da ya rage sai waɗansu sahabbai suke gani ya wanda suka kashe Sayyidina Usmanu shine farkon hukuncin da ya kamata ya fara yi, ya kamo waɗanda suka kashe shi ya masu Hukunci.
hukunci.
To shi kuma da ya tashi yake gani a'a, ba yanzu ya kamata ya hukunci ba, sai ya samu istiqrar, bacin an samu ɗan lokaci An nutsa.
an nutsa.
To wannan ita ce fahimtar. To su Mu'awiya kuma da suke ganin cewa a'a, ya za ka yi Sayyidina Usmanu sannan kuma a ci gaba da zartar da abubuwa ba tare da an fara da ainihin kama masu laifin ba. Sannan kuma sai ya ce sai da ya ga za a samu ɗan abun nan, sai ya ce to ya kwaɓe gwamnoni. Duk gwamnoni, kaga kenan Mu'awiya gwamna ne. To Mu'awiya yake cewa a'a, shi a kashe Sayyidina Usmanu, a cikin dangin Usmanu kuma babu wani wanda yake cewa yake da damar ya je ya wato ya bi kadun jininsa sai ni. To saboda haka ni ina ga haka bai yi ba. To wannan shine sabanin. Saboda haka shi yasa bai zo ya yi mubaya'a ba, ya ce zai yi mubaya'a in aka yi wa ainihin waɗanda suka kashe Sayyidina Usmanu Hukunci.
hukunci.
Shi kuma yake cewa zai yi masu hukunci bayan wani lokaci. To wannan shine sabanin. Saboda haka za ka gani lokacin da ya tafi zai bar Madina, Sayyidina Ali ya tafi domin yakan mutanen Sham. Ɗansa Sayyidina Husaini shi kansa bai da wani ra'ayin, yake cewa kar ka je, domin in ka je aka yi yaƙi to akwai zub da jinin mutane kuma. An kai Sayyidina Usmanu, sannan kuma musulmai su je su mutu a filin daga.
Sayyidina Husaini.
Kaga ashe sun samu saɓani na fahimta. Eh, to sai zan a cikin sahabbai waɗansu suna da fahimta irin ta Muawiya, waɗansu suna da fahimta irin Sayyidina Ali, waɗansu kuma suna da fahimtar cewa su ba za su koma kowane ɓangare ba, irin su Sa'ad bin Abi Waqqas ko su kawai tawakkuf suka yi, ba su kowane ɓangare ba. Kaga wannan wani abu ne na me ya shiga tsakanin su. Shi yasa Abu Muslim al-Khawlani yake tambayan Sayyidina Muawiya, yake wai kana ja da shi ne akan mulki ko kuma kana gani kai ma kamar sa an ka ne? Yace a la wallahi, na san cewa ya fi ni cancantan khalifa, kuma shine khalifa.
Inji Sayyidina
Sayyidina Muawiya yace kuma shine khalifa.
Nagode.
Sannan Ya fi ni cancanta, shine khalifa.
na san ya fi ni kuma ya fi cancanta.
Yace kuma ni dai ka san cewa an kai Sayyidina Usman, kuma ni ne a cikin dangin wanda zan tsaya in nemi me
jininsa.
Bikadun jininsa. Ya ce to wannan shine aka ka je ka gaya masa cewa ko yanzu ne ya kama ainihin Katar Usmanu, to yanzu zan yi baya.
Qatlatu Usman.
To hakan bata faru ba. To kuma dai ka san aka samu irin waɗannan kowanne ɓangarori akwai sahabbai, ko ba haka ba? A ɓangaren Muawiya akwai sahabbai, a ɓangaren Sayyidina Ali akwai sahabbai.
Kuma ma Allah gafarta malam.
Na'am.
Wato abinda masu kallon mai kamata masu fahimta, shi wannan godo da Sayyidina Muawiya yayi na Sayyidina Aliyu ya nemo qatlata Usman dan amsa hukunci.
Haka ne.
Ai ma'aqul magana Sayyidina Aliyu.
Haka ne.
Khalifa na shugaba baki ɗaya an zo an masa ta'addanci an kashe shi. Ya samu kwanuka ya fita ma ya limanci baya samu yayi.
Haka ne.
To yanzu kuma ya mutu, Muawiya Sayyidina Aliyu ya hau. A wannan yanayin kuma a ce je ya ce zai tsaya kuma a kamo wa'annan mutanen. To abin ai ƙara kwaɓacce za ta ƙara yin ruwa.
Haka.
Maimakon ya zamana cewa an samu gyara, sai abin ya zama barna.
Yawwa.
Kuma malam duka da wannan ma sai na Muawiya sai na wannan Muawiya bai zama khalifa ba.
Ya zama khalifa.
To shi a lokacinsa me ya hana ya kamo su ya hukunta su?
To ai abin da yake faruwa, sai lokacin da aka yi waɗannan abubuwa fa yana Sham.
To.
Ko ba haka ba?
Wai abin da nake nufin ma ai algaba ta mal, abin da nake nufin ma a nan nake so masu kallon su fahimce mu da kyau. Inda za a gane abin fahimta ce kawai. Ba wani saɓani na aqida ba. Saboda shi sai na Mu'awiya shi ma ya khalifanci.
Ya yi khalifanci.
Ko ba haka ba ne ba? Amma wani yanayin kujerar mulki baka sanin ya take.
Yawwa, sai ka hau.
Sai ka hau. Shi ma kaga ai bai san faɗin ta ba. Amma da ya hau fa ai ya ga faɗin ta.
Kwarai kuwa.
Ko ba haka ba ne Kuma shi ma dan adam ne.
ba? Kuma shi ma dan adam ne.
Kuma bayan haka ai sayyidina wannan shi ma ya khalifanci, ba ya riƙe Sayyidina Ali ba.
Kwarai kuwa.
Ko ba haka ba ne ba?
Kwarai kuwa.
Shi ma kuma kaga irin wancan abin da Sayyidina Ali ya guda. Shi ya guda.
Wannan gaskiya ne.
Allah ya kiyashe mu. Wato alaga ta mal abubuwan da a fili suke. Sai dai fatan Allah ya mana jagora. Masu kallon mu da sauraron mu za mu dan karɓe sako dan kadan insha Allah sannan mu dawo.
Malaman sunna, sahihiyar kafa ta samun wadatattun saƙonni da aka rairayo da amintacciyar rariyar tace saƙonni bisa dogaro da Alkur'anil Karim da kuma hadisan manzon Allah. Me suka iya fayyacewa dangane da tashar Sunna TV?
Ba mu cewa komai illa mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala game da fitowar Sunna TV da malaman da suke ta karantarwa dare da rana, komin ruwa, komin sanyi, komin abin nan, suna ta ƙoƙari. Allah ya saka musu da alheri.
Wannan Sunna TV, madalla da zuwanta, ta zama mana ƙofa ta alheri da Allah ya buɗe mana, kuma ta toshe mana ƙofar sharri.
Tabbatar da isar da saƙon tarbiyya, abin da ya shafi tarbiyyar yara, tarbiyyar matasa, wanda ya shafi ɗabi'u da halaye, babu, ba mu taɓa samun kamar ainihin wato wannan kafa ta Sunna TV.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya hore mana wannan gidan talabijin na Sunna TV, musamman ma wajen karantar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Kasance da tashar Sunna TV a koda yaushe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. In za mu iya tuna muna magana dan malam na mana magana dangane da abin da ya faru tsakanin Muawiya da Sayyidina Aliyu, kuma malam ka tsaya ne akan abin da ya danganci abin da ya faru tsakanin Muawiya da Sayyidina Aliyu.
Wannan haka ne.
Cewa hakikanin abin da ya faru saɓani ne na fahimta.
Gaskiya ne.
Sayyidina Aliyu yana ganin cewa a ɗan dakata a samu istiqrari da amnu a al'umma.
Gaskiya ne.
Sannan a bibiyi ma'ana wanda suka yi Sayyidina Usman a musu hukunci.
Kwarai kuwa.
Shi kuma Sayyidina Muawiya yana ganin cewa a abin da ya kamata yanzu ya kamata a hukunta su. Wannan shine sabanin, ba sabanin aqida ko sabanin fahimtar wata aya ko wani hadisi ko makamantan wannan.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ƙarshe shi da kansa kamar da haka mana Sayyidina Muawiya ya iya tarafi. Tunda Abu Muslim al-Khawlani ya tambaye shi.
Kwarai kuwa.
Wai kai kana ganin kafin Muawiya ne, wai kana ganin kafin Sayyidina Aliyu ne, ko kuma ya yake ce a'a. Ya ce wallahi na tabbatar ya fi ni falala, fi ni daraja. Ko ba haka ba ne ba?
Shine khalifa.
Kuma shine khalifa. Saboda haka ya da falalarsa Sannan kuma ya da khalifancin shi.
Da khalifancin sa ma tukun.
Saboda haka baya ja akan wannan. To Allah akwai damar da ka kara mana ne ko kuma in je tambaya?
Eh to abin da za mu dan ƙara a nan. Ko lokacin da Sayyidina Aliyu zai sauke gwamnoni don ya naɗa waɗansu sababbi, sai Ibnu Abbas ya same shi ya ce kar kai haka, ka bar abubuwa yadda suke kamar yadda kake faɗa, sai abubuwa sun nutsa, duk abin da za ka yi a cikin tafi da mulki sai ka yi. To sai ya zan duk da haka ba su samu abin nan ba, sai ya sauke.
Shi sai na abba ya faɗa masa shawara?
Ibnu Abbas ne ya baiwa ainihin Sayyidina Ali wannan shawara. Daga ƙarshe ke ce to idan ka dage sai ka sauke gwamnoni, to ka bar Muawiya kamar yadda ga sauran kalifai suka bar shi saboda yanayin gurinsa da kuma abin ɗinsa. Duk da haka sai ya ce a'a. To kaga sai da ya da'awar saukewa, shi kuma da Mu'awiyan shi ma ya tsaya akan cewa ba zai sauka ba, ba zai yi mubaya ba, zai a kaza. To kaga wannan shine za ka ce a kenan Ibnu Abbas shi ma sun samu saɓani na fahimta a nan a wajen ɓangaren a sauke ainihin umara. Ka gani? To saboda haka samun bambanci na saɓani, kana mutum ina mutum.
Kuma dan ka ba mutum shawara ba wajibi ne sai dan Abbas ya ba sai na Ali shawara ba dole ba ne sai Shi a matsayin sa na khalifa abin da ya ga ya fi gani shi ne fa akai.
Ba wajibi ne sai Ba dole ba ne sai ya bi. Kwarai kuwa.
Kuma shawara ba ce ya laifi ba.
A ba ce ya laifi.
Shine shugaba.
Shi mai ba da shawara bai laifi ba. Wancan ma bai laifi ba.
Bai laifi ba. Shi dan an baka shawara ka ki ɗauka bai laifi ba ne ba. Tunda ba saba hadisi ko aya ba. In saba hadisi kai ko aya shine za a ce ka kauce nasi.
Wannan gaskiya.
To Allah samu dace. To Allah gafarta malam. Bayan wayannan kwaramne ta faru, an samu alaka ta ɓaci ne kuma aka daina alaka da juna?
To wannan shine abin da zai baka mamaki.
Yawwa.
Duk wannan zancen da ake ta kai ga rundunar yaƙi ɓangaren Sayyidina Ali, ga rundunar yaƙi da ɓangaren Sayyidina Muawiya, amma alaƙar ba ta lalace ba.
Allahu akbar.
Ukhuwa na musulunci yana nan.
Tana nan Allah.
Yanzu mu ɗauki misali, wato lokacin da aka je aka zo filin daga wajen a Safai, su Sayyidina Muawiya suka samu gurin da ruwa yake, sai suka tsare rundunar yaƙi ta Sayyidina Ali suka zo, sai zan cewa ba ruwa, suka ga ishirwa. Ka san dan adam dai ba zai rayu ba, waje Allah min al-ma'i kullu shay'in hayy. To saboda haka sai na Ali sai ya aika al-Ash'ath bin al-Qais, yace ka je ka samu Muawiya ka ce fa ba muna fama da ishirwa. Kaga abokan gaba, ka je ka muna fama da rashin ruwa. Da ya je ya same shi, ya zo ma magana, yace ittaqillaha fi ummati Muhammad.
Inji
Inji al-Ash'ath bin Qais. Sai ya ce me kake so ka ce ne? Yace to ba ruwa. Yace to sai ya gaya wa ainihin daga cikin jagororinsa, sai ce wancan da yake kula da wajen ruwa ya je ya bar su su ci gaba da amfani da ruwa kamar yadda mu muke amfani da shi. To don Allah ka gani.
Kuma an fito yaƙi.
Ya fito yaƙi. To ba wannan ne zai baka mamaki ba. Idan ana yaƙin, idan lokacin sallah yayi, waɗanda aka kashe din daga wannan ɓangare da wannan ɓangare sai a sa su a tsakiya, shikenan kuma sai a je wancan su ci gaba da sallah, wannan ma su ci gaba da sallah.
Kai, Allahu akbar.
Kowanne waɗanda su je su ba za su dai su yi sallah guri guda ba, amma waɗancan suna sallah wancan ɓangare, wannan kuma suna sallah wannan ɓangare.
Allahu akbar.
Kuma idan aka dakata yaƙi din, sai wannan ya je in yana da wani wanda ya sani su gaisa su yi hira su, ya dawo, shi ma wannan ya zo.
Kai. Wato wani abu ne da kawai Allah hukunta.
Wani abu ne wanda Allah ya hukunta. In ka duba akwai waɗansu hadisai waɗanda suke nuni da faruwar irin waɗannan abubuwa. To kaga idan a ce aka ce sai abu ya faru, baka da inda zaka yi a ce ka kawar da shi. Kuma abun da zai sake baka mamaki, wato sai wata rana sai na Ali ya fito, da ya zo ga waɗanda aka kashe daga ɓangarensa, ga wanda aka kashe daga ɓangaren su Mu'awiya. Sai wani abokinsa, wato wani sahabinsa yake tambayansa, yace ya amiral mu'minin, yake tambayar na Ali, me zaka ce akan ainihin waɗannan gawawwaki da namu da nasu? Yace to da namun da nasu, duk wanda ya fito saboda dan Allah to ya rabata dan aljanna ne. Da namu gawawakin da nasu gawawakin, duk wanda dan Allah ya fito,
Da nasu Allahu akbar.
To wannan me Dan aljanna ne.
Dan aljanna. Allahu akbar.
To kaga wannan yana nuna me? Kuma an ce wata rana da ya fito kafin a soma yaƙi, ya kallaci rundunar sa, ya kallaci rundunar nan, ya ce Allahumma ghafir lana wa lahum, Allah gafarta mana, gafarta musu. To duk wannan me yake nunawa? Wannan ukuwa ta addini din tana nan. Wannan ukuwa din na addini tana nan a tsakaninsu, bata gushe ba. Amma idan ka samu waɗansu suna ba da labarin, sai ka ɗauka kamar irin yaƙi ne wanda aka yi irin yaƙin Badar ko yaƙin Uhudu. Waɗancan suna yi ne dan Hubal da wane ne, Suna yi dan Allah.
Wannan kuma suna dan Allah. Allah ya kiyaye.
Wannan shine kaɗan daga cikin irin Abubuwan da suka faru a lokacin da ake yaƙi ma fa, lokacin da ake cikin yaƙi.
abubuwan da suka faru.
To wannan ɓangaren kenan. Ɓangare na biyu, idan aka ce an yi yaƙi, to za a kamo ribatattun yaƙi.
Asara.
To a wannan lokacin in an karɓo ribatattun, in an kamo ribatattun yaƙi, abinda Sayyidina Ali yake yi abubuwa guda uku zai ce. In ka mun mubaya'a shikenan, sai ku kuma daga ɓangaren mu. Idan mutum ya ƙi cewa shi ba zai yi mubaya'a ba, to me zai masa? Sai ya karɓi takwabinsa. Ya ce shi ba zai yi mubaya'a ba, to sai ce to kai rantsuwa ba za ka yaƙi ba, ba za ka yaƙe ni ba.
Na gode.
Sai ya karɓi takwabinsa da dukkan wani kayan yaƙinsa, sai ya sake shi ya tafi.
Shikenan.
Kenan dama abin da ake buƙata ja da shi akan kalifancin bacin a masa baya shine kawai. In ba a samu wannan ba, ya dage cewa zai yaƙe shi, to abin da zai yi sai ya tsare shi a cikin rikamatattun yaƙi, a ci gaba da bashi abinci da sauran abubuwa, ba za a bashi ya kai komo ba. Shikenan hukuncin.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To kaga kenan har yanzu wannan ukhuwa din tana nan.
Tana nan dai, gaskiya ne.
Ba cewa zai ce mata ko addinin mu daban ne, in an tashi sallah kuma a yi tare da shi.
Kaga alga ta malam, wannan yana ƙara karantar da mu cewa duk saɓanin da zamu yi, Ko da ta kai mu ta kwafsawa. To amma dai kar mu manta wannan umbrella nan.
Yawwa, innamal mu'minuna Muna nan ƙarƙashin ta.
muna nan ƙarƙashin ta. Kuma ya nuna mana cewa saɓani a iya samu. Kuma har saɓani ya kai ga yaƙar juna, tunda Allah da kansa ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina Ashe kaga ya nuna mu'minai za su iya yaƙar junan su ijtihadi.
iqtatalu faslihu bainahum. Ƙwarai kuwa, Ƙwarai kuwa.
Kaga kenan to yanzu kuskuren da muke sai ga yanzu mas'ala kawai in wannan ya fahimta ta halal, wannan ya fahimci haram, wannan ya fahimci kaza, shi kenan wai ni zan ja in tsaya akan ra'ayina.
shi kenan. Gaskiya ne.
Kuma ina kallon wancan a matsayin fasiki ko kafiri.
Wannan gaskiya.
To ya kamata yan uwa musulmi masu kallon mu da sauraron mu da amfanin ire-iren waɗannan kissoshi da waɗannan abubuwa dan fa mu karɓi izina ne, mu karɓi darasi akan su.
Wannan gaskiya ne.
Kuma ya zama na makaranta a gare mu. Dama wannan shine bambancin al'ummar manzon Allah da sauran al'ummu.
Wannan gaskiya.
Mu rayuwar annabinmu da sahabbai da rayuwar magabata duk baki ɗaya madubi abin kallawa ne a gurinmu.
To ban tsaye da kai
Wanda shi yake ƙara haskaka mana yadda za mu tafi da rayuwarmu. Na'am, Allah
Akwai ɗan abu na ɗaya, wani abu Ibrahim guda ɗaya. An ce wata rana aka kamo ribatattun yaƙi guda 15, duk cikin rauni, daga ɓangaren Mu'awiya zuwa wajen Sayyidina Ali. To sai suka zo, raunin yayi tsanani, duk wanda ya rasu daga cikinsu sai na Ali shi da kansa yake sanya masa likkafani kuma ya sallace shi. Shi zai sanya masa likkafani ya sallace shi. Sauran da ba su da lafiya shi zai yi ƙoƙarin sama masu magani.
Allahu akbar. Ga wani can ma aka ce da ya zo da takobinsa wajen Sayyidina Aliyu, tana daga jini, yana masa, yana faɗa masa dan bajinta akan shi ya kashe wani. Ka gani ai Sayyidina Ali ya faɗa masa wata kalma mara daɗi.
Ka gani to.
Gaskiya shi yana ga yayi bajinta.
Yawwa, samun masifa ne, kowane ɓangare musulmai ne.
Allah kiyashe mu. Allah kiyashe mu. Allah gafarta malam. Wasu kuma zaka ji cewa daga cikin makiya sunna, maki masu rusun addini, zaka suna cewa ai kawai dama abun nan saboda wannan ya fito daga wani ɓangare ne na Bani Umayya, wannan kuma ya fito daga ɓangaren Bani Hashim. Kuma dama tsakanin waɗannan bangarori guda biyu dama ba a wani ga muciji da sauransu. Ka san dai shi wanda yake son ruguza addini, duk wata kafa da wani abin da yake ga zai iya bashi dama ya sako da wasu manganansa don ya rudo jahilai, sai ya kawo. To ban sani ba ko za ka yi dan cewa wani abu
To gaskiya ne. Wato wai a ɗauki abin kamar wai kabilanci kuma.
Kabilanci, to Bani Hashim da Bani Umayya, wai daman can
wato babun ba haka. Idan ka ce Bani Umayya, kamar ka ce Bani Abdul Shams, domin shi Umayya ibn Abdul Shams ko?
Gaskiya ne.
To gaba ɗayan su ai ko ba komai umbrella ɗaya ta haɗa su wajen ƴaƴan Banu Abdul Manaf ne, kamar yadda muka faɗa a shirin da ya gabata. Abdul Manaf Hashim ɗansa ne, ko Al-Muttalib ɗansa ne, Abdul Shams ɗansa ne, sannan sai Naufal, ko ba haka ba? To in ka taho sai ka ga cewa alaƙa tsakanin Banu Hashim da Banu Umayya, to Banu Hashim ma ba waɗanda suke da alaƙa daga cikin dukkan waɗannan ƙabilu da waɗannan gidaje kaman Banu Umayya da Banu Hashim, ba wanda suke da alaƙa irin wannan. Me zai nuna maka wannan? Ko lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yake ya zo yayi kira cewa ya Banu Abdul Manaf, ko ya nuna cewa shi manzon Allah ne, Allah ya aiko shi kaza kaza. To mutanen Banu Umayya, ka duba sai na Usmanu ne, ya daga cikin farko farkon wanda ya musulunta, ko kuma yana daga cikin Banu Umayya. Khalid bin Sa'id bin As yana daga cikin Banu Umayya kuma ya musulunta. Abu Huzaifa ibn Utba ibn Rabi'a yana daga cikin Banu Umayya. Sannan su ne farko kuma annabi Ummu Habiba, yar gidan Abu Sufyan, wanda suka yi hijira da mijinta zuwa ƙasar Habasha. To duk waɗannan suna daga cikin waɗanda suka karɓi me? Suka karɓi ainihin musulunci da wurwuri a cikin Bani Hashim. Kaga sai na Ali ya karɓa, haka ne? To sai wa?
Ga Abbas.
Ga Abbas. Amma waɗannan da muke faɗa sun riga Abbas. Abbas, in ba mu manta ba, har manzon Allah sallama ya hijira bai musulunta ba. In ka irga waɗanda suka musulunta daga cikin Bani Umayya suka karɓi kiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, manya manyan sun fi adadin waɗanda suka karɓa daga cikin Banu Hashim. To kuma yana batun lalacewa alaka idan a ɓangaren addini. To wannan kenan.
Subhanallah.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ‘ya'ya mata nawa?
Manzon Allah? Yana da ‘ya'ya mata huɗu ko?
Huɗu ko?
Ga Zainab, ga Ruqayya, ga Ummu Kulsum, ga Fatima.
To shikenan, akwai daga cikin Bani Hashim sai na Ali ya aure yarsa Fatima. Sauran wa ya aure su? Sai na Usmanu shi daga Bani Umayya gaba ɗaya aure guda biyu.
Gaskiya.
Ka gani? To kaga kenan wannan yana nuna mana Abul As bin Rabi shi ma daga cikin Bani Umayya yake. Sannan shi ya aure Zainab.
Kaga ƴaƴan manzo Allah sallama guda ukun Bani Umayya ne suka aure su, guda ɗaya Bani Hashim ya aure su. To me kuma batun a kabilanci a cikin nan? Ƙarshen abu da in kuna so komai naku ya tafi daidai.
Kuma ai Allah gafarta malam. Aini ina ga akwai tsabar rashin ladabi da rashin tauna harshe da tunani. Ka zo ka kalli wancan zango wanda baki dai Allah ya ce radiyallahu anhu wa radu anhu. Radiyallahu anhum ko wa radu anhu.
Haka ne.
Ko ba haka bane ba?
Wannan gaskiya ne.
Kuma can a wani gurin yake cewa adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar.
Ƙwarai kuwa. Wannan gaskiya.
Duk akan su fa ake magana. Ko ba haka bane ba?
Ƙwarai kuwa.
Duk ka zo ka ce wai har wani abu na kabilanci wai zai iya shiga tsakanin su, zaka danganta musu wannan duk bayan wannan wankewa da Allah ya musu Alqur'ani.
za ka danganta
Ni na ga akwai su'ul adab.
Wannan gaskiya ne.
Akwai magana ta yi nauyi.
Wannan gaskiya ne.
Ai ko iyayenka wanda suke ɓangarorin ma'ana daban-daban bayan suna zaman lafiya, ka zo ka yi ƙyar wata magana cewa kabilanci ne shiga tsakanin su, ai akwai mummunan ladabi. Balle kuma zango wanda manzon Allah ya yabe shi, Ubangiji ya yabe shi, ka ce a wani ai nau'i ne dan wannan Bani Umayya ne, dan wannan Banu Hashim ne. Kuma kaga yanzu wannan abun da ka kawo na auratayya da rungumar musulunci da wa'ancan mahe da suka shiga musulunci ma da ɗan yawa, sannan wannan ɓangaren ma suka shiga.
Kwarai kuwa.
Kuma aka waye gari kusan 'ya'yan sai manzon Allah baki ɗaya wancan ɓangaren suka kwasa ma da yawa suka aura.
Ka gani.
Kaga duk inda wa'annan kararrakin da ake faɗa gaskiya ne, ai wannan abu ba zai zo ba.
Wannan gaskiya ne.
Allah ya kiyashe mu algafata.
To kuma ƙari da kuma ce da cikin wannan, malama suna cewa duk wannan da ake waɗannan da suke zaman lafiya, to alamar wannan zaman lafiya da abokantaka shine auratayya.
Allahu akbar.
An ce gani irin abokantaka da ke tsakanin Abu Sufyan da shi Abbas, Waɗanda ba sa abokane ne wanda ba sa rabuwa.
Abbas gaskiya.
Wannan suna wani abokantaka ce ta gwada misali. To sannan wani zai ce ai wannan auratayya tasu ai tun da daɗewa ne, amma lokacin da ake rikici suna sai na Ali din, ai wannan duk abubuwa sun kauto. Ba haka abin yake ba. Domin sai na Ali yana da 'ya'ya guda biyu, akwai Khadija, akwai Ramla. To Khadijan nan waye aure ta? Abdullahi bin Amir, Abdurrahman bin Amir al-Umawi shine ya aure ta.
Gaskiya ne.
Sannan kuma akwai Ramla. Ita Ramla ɗin nan waye aure ta? Ya wanda ya aure ta ana kiransa Muawiya ibn Marwan. Mun san Marwan ko? Marwan bin Hakam.
Bin Hakam.
To ɗansa Muawiya ne ya aure ainihin Ramla ya gidan Sayyidina Ali.
Allahu akbar.
Duk wannan bacin babu Sayyidina Ali a duniya, babu wancan
duniya Ko da wani zai ce ai wannan abun ya faru ne a farko.
To ga wannan kuma abu to irin kuma sannan in ma ka ce wannan akwai Fatimatu bintu Hussein.
Gaskiya ne,
Fatimatu bintu Hussein waye aure ta? Shine Abdurrahman bin Amr bin Abdurrahman bin Usman. Dan gidan Sayyidina Usman ne ya aure ta.
Gaskiya ne.
To kaga kenan har yanzu, har bayan an yi wannan rikita rikita komai, zaka ga cewa suna nan da alaƙar su irin ta da.
Ta ruguje ba.
Babu aura, babu wasu bangarori da suke da auratayya a junansu kamar waɗannan bangarori.
Gaskiya ne.
Kaga wannan ukuwa tasu tana nan, dama sun fito daga ainihin abin da kawai dai su abin da sahabbai suke yi ba ga Salman Farisi ba komai haka tare da su wannan batun kalmar kabilancin ba san shi ba. Kawai addini shine addini.
Kalmar nan da musulunci ne ya haɗa shi kenan. Alhamdulillah.
Shi yasa Abdurrahman wata rana yake cewa Abubakar, a yaƙin Badar, a yaƙin Uhudu na kawo korahe daga kai ne sai na ja da baya. Abdurrahman faɗan zai na Abubakar sai yake cewa a'a, ka ci sa'a, da ni ne da na yanzu kanka yana kara.
Na gane. Allahu
Ka gani su a matsayin su ko addini kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Ka gama. Allahu akbar.
Saboda haka babu batun wani abin da yake da alaƙa da kabilanci a cikin dukkan rayuwarsu.
To Allah ya saka da alkhairi. To Allah ga wata mala, akwai wata gaba kusan ta ƙarshe ko ta kusar ta ƙarshe nake so in tambaye ka a wannan zama namu. Shi mun sani Sayyidina Muawiya kafin ya zama khalifa, tanazul ko sauka da Sayyidina Hassan yayi, ita ta bashi dama ya samu abin cikin ruwan sanyi.
Hassan yayi. Haka ne. Gaskiya ne.
Ko ba haka bane ba?
Gaskiya ne.
To kusan zan so shi ma dan wannan gabar.
Na'am.
Ban sani ba ko malam zai dan iya ce mana wani abu akan wannan.
wannan Gaskiya ne. Wato anan sai mu ga waɗansu idan suka ɓata alaƙar sai suke gani kamar lokacin da Sayyidina Hassan ya yi sulhu da Sayyidina Muawiya, kamar shi kenan sai aka ci gaba da zama irin tsakanin doya da manja. A'a, Sayyidina Hassan ya yi, ai in ka karanta littattafai an rubuta yadda sulhun ya kasance, kuma haka bane?
Gaskiya ne.
Saboda haka Sayyidina Hassan da ya tun ranar da ya riga ya yi aka yi wannan sulhun, ya yi mubaya'a, ya yarda Muawiya shine shugaba, kuma yake ba shi haƙƙinsa irin na shugaba. Kai ba ma wannan ba, duk shekara sai Sayyidina Hassan ya je ya ziyarci Muawiya a ainihin Sham. Ana cewa duk shekara Sayyidina Hassan zai je ya ziyarci Muawiya Muawiya ya ɗauki dirhami 100,000 ya bashi don ya zo ya ci gaba da ainihin kula da iyalinsa da sauransu. Haka ake yi. Aka samu wata shekara sai na Hassan ɗin bai je ba. Shi kuma Muawiya tunda an saba sai ya zo, to ya manta. Wani to ya manta haƙin, a'a, wala qad ahidna ila adama min qablu fanasiya. Mantuwa wannan annabawa suna yi. Saboda haka sai na Hassan ya ce to, sai ya tunani ya ce to baya rubuta wa Muawiya, wataƙila ko ya manta abin da ya saba bashi, ko da ke bai je ba ne baya rubuta masa a rubuce. Yasa aka kawo masa abin rubutu. Kafin ya rubutu din sai bacci ya ɗauke shi. Da ya bacci ya ɗauke shi sai ya mafarki, sai ya gama ake sallallahu alaihi wasallama. Ya ce yake ce masa yanzu so kake ka yi rubutu ka aika kana roƙon wani abin halitta? Me zai hana ka roƙi mahalicci? Idan ka shiga wani abu na kunci roƙi Allah mana. To shi sai ya farka. Da ya tashi ya ce na ci gaba da addu'a ina roƙon Allah. Kafin sati kawai sai Muawiya ya aiko min dirhami 1,500,000. Domin yana zaune kawai sai ya tuna cewa yake ta jama'a Hassan bai zo ba, kuma gashi mun manta mu aika masa ba. To ganin wannan ɗan jinkiri da aka samu da kuma bai zo ɗin nan ba, to wataƙila ko matsaloli ne suka yi yawa, Sai ya bashi ninki 15 ɗin abin da yake bashi a shekara, dirhami 1,500,000.
sai aka ƙara masa abin da ya kamata.
To kaga kenan a shi mu'amala ta ɓaci. To irin wannan haka yake wa Husaini, irin wannan haka yake wa ainihin Abdullahi bin Abbas. Duk shekara yakan aika wa Abdullahi bin Abbas duk abin nan dirhami 100,000, a sai na Husaini dirhami 100,000.
wannan dai ahalin manzon Allah,
Har ma wata rana da ya aika Husaini lokacin da aikin ya same shi, sai ya zan cewa suna zaune ne haka shi da abokansa mutum 10. Sai ya ce to a raba, kowa ya ɗauki dirhami 10,000 10,000. To ka gani? To wannan duk me yake nuna maka cewa alaƙar tana nan, tana nan ukuwar.
tana nan,
Kuma sun duk kowa ya yarda cewa shi ne shugaba, ana ba shi haƙƙinsa na shugaba, shi kuma yana ba su haƙƙinsu na me, na wanda yake jagora, a matsayinsa na jagora. To waɗannan kyakkyawan kai dai abin da ya kamace mu matsayinmu na musulmi, dan Allah ya yan uwa mu dinga karanta tarihin waɗannan dan mu koyi yadda ake mu'amala, dan mu koyi yadda za mu bauta mahaliccinmu. Kawai wannan shine. Amma wani abu na tashin tashi na bai kamace mu ba. Waɗannan su suka sun gwada wa duniya misali, ba wai a junansu ba, sun gwada wa duniya gaba ɗayan ta
misali. Dai malam baki ɗaya ma ai ba wani masumi, su ma yadda kake haka suke.
babu masumi, Yawwa, Kuskure kuma da wannan gaskiya
ko ba haka bane? yawwa, kuskure kowa yana yi, sai dai su sun fi ka imani da tsoron Allah.
Wannan gaskiya ne.
Sabanin su da kurakuran su baya haifar musu da gaba da kiyayya, Suna saɓani amma baya baraka irin namu, mu mun yi saɓani wannan kuma sai zama wata kafa ce ta adawa.
baya haifar. baya yi, baya sai zama
Wannan so yake ga bayan wannan, wannan so yake ga bayan wannan, Wannan so yake haifarwa da wannan matsala da tarnaƙi a rayuwarsa, wannan ma haka.
wannan gaskiya.
To su ba su da irin wannan ɗabi'a, ba su da irin wannan hali. To Allah ya sauke mana. To Allah gafarta malam.
Na'am.
Duk wayannan abubuwa da kai ta mana bayani akai, dukan su baki ɗaya, tun daga makon da ya gabata wancan zuwan naka, da kuma wannan haɗuwar tamu ta yanzu, in muka dunkule baki ɗaya, me darsai da ibar da mau'iza, bi ma'ana wani hannunka mai sanda, wani tsokaci da wa'azantuwa ya kamata dunkule duk baki ɗaya.
haka ne, haka ne, yawwa za mu samu Gaskiya ne. To alhamdulillah. A nan idan muka kallaci kamar an samu rikici ko wanda ta kai ga an yi yaƙi, To wanda ba musulmi ba da ya ce shi bai san irin wannan ba, sai ya ga cewa kamar ya samu wata dama ko?
gaskiya ne. gaskiya ne, Gaskiya ne.
Yawwa. To a lokacin wato sarkin Rum, tunda daman da Sham tana ƙarƙashin Rum ko?
Tana ƙarƙashin Rum ƙwarai da
Da zuwan addinin musulunci aka ƙwace ta kuma gune mai zaman kansa. To kuma daman duk ƙasashen gaba ɗaya galibi musulunci ya ƙwace su, shi an bar shi da 'yan masarauta ba mai girma ba. Da ya ga ana faɗa ana rikici tsakanin sai na Ali da Muawiya, ya ce ya samu wata dama.
Wato za wani ya samu wata dama, shi ma zai ɗan numfasa.
yawwa, Eh, zai numfasa. Kawai sai ya ɗauko wata 'yar rundunarsa, sai ya zo yana ƙoƙari garurukan da da aka ƙwace daga hannunsa yana so ya mai da su hannunsa. A'a, ana nan ana nan, Muawiya bai sani ba. Sai aka gaya sai na Muawiya, aka ce fa ga abin da can sarkin Rum yake faɗa, yake ƙoƙarin yi.
Sai ya ce a kawo masa takarda. Sai ya rubuta yana cewa wallahi, a cikin rubutunsa na farko ya ce wallahi la in lam tantahi wa tarji ila biladik, ya ce ya la'in la'astali hanna ana wabnu ammi, ana wabnu ammi alaika, wala ukhrijannaka min jami'i biladik, wala udayyiqanna alayka al-ardha bima rahubat. Ma'ana wannan yana cewa wallahi na rantse da Allah, idan baka hannu daga abin da kake gani zaka yi ɗin nan ba, ka koma garinka ka zauna baki alaikum, ya kai la'anannen Allah. Kaga da ya ce ba musulmi ba ne, ka ji kalmar.
Gaskiya ne.
Ya kai la'anannen Allah, zan je mu yi sulhu ni da ɗan uwana.
Zo haɗa kai mu yaƙe ka.
Ka ji kalmar la'astali hanna ana wabnu ammi, da ni da ɗan baffana, mu je mu yi sulhu mu koma kanka, kuma in muka koma kanka ɗin ni kaɗai na ishe ka.
Allahu akbar.
Yawa ba zan ce shi ya huta.
Allahu akbar.
Yace idan na zo kuwa, idan na zo zan fitar da kai daga jikken garin ma da kake jagoranci.
Allahu akbar. In ƙwace wanda kake da su.
Eh. In ƙwace dan wannan zaman na garin da kake zaune da din ma.
Allahu akbar. Da ya rage maka. Kuma dai wannan algata malam sai yake ƙara nuna mana cewa ga saɓanin, amma wannan bai sa sun shagala ko sun manta hakikanin muhimmin gaban su ba.
Ina.
Ka gane ko?
Ai daga
Kaga wannan yake ƙara ba mu izina, yake ƙara nuna mana cewa ko da a ce mun samu saɓani tsakanin abokan da'awa, ko mun samu saɓani tsakanin abokan tafiya, to kada mu kuskura mu bar wannan saɓani ya mantar da mu haƙiƙanin muhimmin mu.
Wannan gaskiya ne.
Muhimmin mu shine da'awa, yaɗa addinin musulunci. To ko da saɓanin ya faru, to kada ya zama kuma wancan hankalin mai ya ɗauke.
Haka ne.
To idan aka samu wannan abubuwan, to kaga zaka tadda cewa baki ɗaya kenan an ci galaba akan mu.
Gaskiya ne.
Shedan da abokan gaban mu mu kuma sai su ji su ta murna abin da ake buƙata.
Wannan gaskiya ne.
Sannan kuma ƙarin ƙari, algafata malam, duk waɗannan abubuwan da suka yi na saɓani na menene, ina nuna mana su 'yan mutane ne.
Wannan gaskiya ne. Mutane ne.
Ko ba haka ba ne ba? Sannan kuma yana nuna mana cewa haƙiƙanin al'amura baki ɗaya rayuwa ba ta yiwuwa sai da saɓani.
Ƙwarai kuwa. Sai ƙwarai kuwa.
Saboda haka kuma amma wannan yana nuna mana cewa saɓanin nan baya haddasar da gaba ko ƙiyayya ko jifan juna da baƙaƙen maganganu.
Gaskiya.
Kamar dai da kai ta kawo mana, gashi sai na Muawiya, ga sai na Aliyu, ga irin abin da ya faru.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya ne.
Sannan kuma gashi ɓangaren ma'ana Hassan, ga irin abin da ya faru. To duk wannan dai ma'ana darasi ne, makaranta ce wanda ya kamata mu karance ta, wanda ya kamata mu gane muke ɗabbaka ta. Su ko makiya addinin Allah, makiya musulunci, ya kamata su san cewa mu musulmi muna da abubuwan da addinin mai ba mana akai. In sun kawo mana wasu karece karece sun gwama mana, mun san kaza ƙarya ne, mun san kaza gaskiya ne.
Wannan gaskiya
To kira na masu kallon mu da sauraron mu shine mu gane cewa ya kamata mu yi karatu, mu daina dogaro da ire-iren waɗancan maganganu na shirme. Allah subhanahu wa ta'ala mana gamdakatar. Malam, muna maka addu'a da Allah ya kawo ka lafiya, Allah mai da kai gida lafiya.
Allah mai da mu.
Wannan abin da kai gabatar mana, Allah sa maka hasken mizanin ka na alkhairi baki ɗaya. Masu kallon mu da sauraron mu, amurin babban bakon mu Malam Muhammad Jibrin Alkali, ni mai gabatar da wannan shiri Uthman Thana Haruna Abu Sumayya nake ce mana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا
Ocean.